Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake da Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da 'yar sana na fati, uwa ta alibaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kaman kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'ibu 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badiya Abubakar. Hajiya Badiya Adi bata samu damar karasowa ba, amma ina sa ran Allah da kafin mu shiga cikin shirin sosai za ta iya karasowa. To yan uwana mata, ya muka same ku? Ya aka ji da hidimar iyali, ya aka ji kuma da hidimar masu gida, ya kuma aka ji da haƙurin zaman tare, haƙurin zaman yau da kullum? Kamar yadda muke gaya muku cewar koyaushe a ci gaba da haƙuri, a yi ta haƙuri, a yi ta haƙuri, domin aikin mai haƙuri baya ɓaci, kuma haƙuri shine jigon zaman duniya. Idan mutum ya yi haƙuri, na tabbatar wata ran zai tsinci haƙurinsa a gaba. Abin da ya kamata mace tafi mai da hankalinta a kai shine tarbiyyar yaranta, saboda yanayin rayuwa da ta lalace ta gurɓance. Kar ki saka wata damuwa a ranki, tarbiyyar yaranki, sannan neman na kanki, saboda yanayin rayuwa yanda ake cikin kunci da matsi, ba lalle ne a ce mijinki lalle zai iya wadatar da ke da 'ya'yanki ba, duk da haƙƙinsa a kanki yake ya fita ya nemo ya baki ke da 'ya'yan a ci a sha kuma a yi sutura. To amma idan kana neman wata ran, saboda yanayin rayuwa ana fita ana nema, sai kiga an haɗu an rufawa kai asiri. Sannan haƙuri, in har kina haƙuri, kina haƙuri, kina haƙuri, na tabbatar wata ran zaki tsinci haƙurinki a gaba, zaki ce a shirya ma haƙurin yake. Don haka a yi ta haƙuri. Ko kuma maza, ina kira a gare ku cewar ku kasance masu adalci, a ci gaba da adalci, a ci gaba da ƙoƙarin kyautatawa abokan zama wanda Allah ya haɗa ku zama da su, kamar matayenku kenan, da kuma 'ya'yanku da Allah ya baku. Ku sani dukkan amana ce a gare ku. Yawan yadda kuke kyautata musu, yawan yadda Allah zai ringa buɗa muku yana wadata ku. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Manyan likitoci guda 11 ne. Na farko, Alƙur'ani mai girma, yawan shan ruwa, bacci wadatacce shine na uku, na huɗu iska mai kyau, sannan kuma bayan iska mai kyau sai na biyar tafiyar rabin awa a ƙasa kullum, na shida abinci mai gina jiki madaidaici, na bakwai hasken rana, na takwas zuma, na tara habbatus sauda, na 10 yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, na 11 furta la ilaha illallah. Ƙarin bayani: idan kai zargin kanka ka ce astaghfirullah, idan kai ji raɗaɗi ka ce alhamdulillah, idan abu ya baka mamaki ka ce subhanallah, idan kana cikin farin ciki kai salatin annabi, idan kana cikin bakin ciki kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, idan ka ga abu mai ban sha'awa ka ce masha Allah tubarakallah. Ka fara komai da bismillah, ka rufe komai da alhamdulillah. Ubangiji Allah ka ba mu ikon aikata daidai, kuma Allah ka ba mu ikon yin wannan tasbihai da aka faɗa a duk cikin halin da muke ciki na daɗi ko na rashin daɗi. Allah ka yi mana jagora. Nan kuma ka ce ka yajinka kafin kwanciyar bacci. Labari mai daɗi a cikin mintuna 2 ka karanta. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda da shi, ka yi wa'annan abubuwa guda 5 kafin ka kwanta bacci da dare. Na farko, ka ba da dinari 4,000 a matsayin sadaka sannan ka yi bacci. Na biyu, ka karanta Alƙur'ani dukkansa sannan ka yi bacci. Na uku, ka biya dukkan kuɗin aljanna sannan ka yi bacci. Na huɗu, ka saka mutane guda biyu farin ciki waɗanda suke fushi da junansu sannan ka yi bacci. Na biyar, ka yi aikin hajji sannan ka yi bacci. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan ai ba abu ne mai yiwuwa ba, ta yaya za a yi na iya yin sa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka karanta suratul Fatiha sau 4 daidai yake da ba da dinari 4,000 da sadaka. Karanta suratul Ikhlas wato qul huwallahu ahad daidai yake da karanta Alqur'ani dukkansa.
Faɗar la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim shine diyyar aljanna. Faɗar astaghfirullah 10 daidai yake da saka mutane biyu masu fushi da juna cikin farin ciki. Faɗar kalmatu shahada la ilaha illallah muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam daidai yake da aikin haji. Bayan haka sai Sayyidina Ali, Allah ya ƙara da shi, ya ce ya ma'aikin Allah, yanzu kam zan iya yin dukkan waɗannan abubuwa to kafin ma na kwanta bacci. Yawwa, don haka ‘yan uwana, ko kuma in ce masu saurari na, ‘yan uwana mata da maza, ba zai wuce mintuna 5 ba baka yi wannan daga ciki, baka yi 5 ba, ka yi kowane ɗaya daga cikin wannan zikirori, sannan ka samu sakamakonsu. Waye wanda baya son sakamakon waɗannan ayyuka? Saboda haka idan kana son ka shiga littafin ayyuka mai kyau, ga hanyoyi nan an bayar, za ka iya yi. Kuma koyaushe dai muna nasiha, muna faɗar hanyoyin da za a bi domin a samu tsira a nan duniya da lahira, domin a samu dacewa, domin kuma a samu rabauta ne. Ubangiji Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka ba mu dacewa, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, Allah ka wadace mu da lafiya, Allah ka ƙara mu rufa mana asiri, Allah ka ba mu sutura da'ima. Maza ma'aurata kuma Allah ya ƙara haɗa kawunan su, ya buɗa musu gidajen auren da ba a zaune cikin farin ciki ko kuma da suke da matsala a zamantakewa, Ubangiji ya ganar da su, ya daidaita zaman su. Allah kuma ya wa zuriya albarka, Allah ya raya mana yaran mu baki ɗaya. Matsala ba zai yi namiji yana take haƙƙin mace ba da gangan, musamman mace irin ta yau, a ce zaman lafiya zai wanzu ko za a yi zaton biyayya daga gare ta, ko ta fara sai shaiɗan ya koyar da ita ramuwa. Dama kuma ramuwar mace akwai wuce geji. Namijin yau kuma ba zai ɗauki raini ba bayan yana ji yana gani guminsa kike ci kuma kike ado da shi. Namiji mara karsashi shine wanda ya san ɗawainiyar gidansa ba a hannunsa take ba, shine kaɗai yake iya, alhamdulillah, shine kaɗai yake iya zuba ido a yi masa kowane irin abu don ya san ba mai gida kan gida ba ne. Su ma waɗannan ababen wasu matsaloli ne ababen dubawa ko da kuma buƙatar a yi nazari a kansu. Sannan aka ce idan kin samu dama ki amfani da damar ki. Ba dukkan mace bace idan ta ga mijinta yana fifita farin cikinta akan na mahaifiyarsa ba take iya tsayawa tsayin daka ta faɗa masa kuskurensa ba, balle ta koya masa yadda zai dinga kyautata wa mahaifiyarsa ko mahaifansa ba, ko mahaifiyarsa, ko da ba shi da wadata sosai. Akwai mahaifiyar da sabulun wanki wanka wahala yake mata a wasu lokuta, amma saboda soyayya irin ta uwa sai ta bar ɗanta yana buga shadda shi da matarsa da 'ya'yansa. Idan ta bata ita bata damu ba, shi kuma haka ya saba kuma ta sabar masa. Sai ki kalli yadda rayuwarki take ta mahaifiyarsa, sannan zaki fahimci irin tazarar da sai kin kalli yadda rayuwarki da ta mahaifiyarsa take, sannan zaki fahimci irin tazarar da kuma hanyar da za ku bi ke da shi ku kyautata mata domin samun ci gabansa da hasken rayuwarku baki ɗaya. Cikin cikar so shine taimakawa wanda kake tare da shi wurin ɗora shi kan tafarkin samun kyakkyawar rayuwa bayan an bar wannan duniya. Kuma idan misali kika ki kuma ko kai baka kula ba, kana ta tafiya kawai matarka ka sani, to fa wannan haƙƙin da aka ce yana kan ka na mace, kakkai la'akari da shi ka ce wai matarka ce kaɗai take da haƙƙinka. Iyaye ma suna da haƙƙi, baran idan ba su da ƙarfi, kuma baran ma uwa mace dole a kula da ita kuma a bata dukkan abin da ya kamata na rayuwa da abin da take buƙata, gwargwadon iko, gwargwadon hali. Haka shi ma uba namijin ƙarfinsa ya ƙare ko kuma ba shi da hali, dole fa kai ɗan nan da suka haifa kai ne ya kamata ka zama majinginarsu. Kai za su gani su yi farin ciki, su yi dariya, kuma kai za su gani su ji daɗi. Wayannan kuma aka ce ba su cika masoya ba madamar ba za su iya fuskantar juna da laifin da ɗaya ya yi wa ɗaya ba domin ya gyara. Masoyan da suka kai matsayin masoya na haƙiƙa kai tsaye suke furza da damuwarsu ga masoyinsu ba tare da shamaki ba. Don masoyan da ba sa iya furta matsalarsu ga juna ko laifin da ɗaya ya yi wa ɗaya, to zuciyarsu ta yi nesa da juna, ba a kusa suke ba, domin ba za su iya yaƙar matsalarsu ba, balle su wanzar da fahimta a tsakaninsu, domin ba su shiga ajin Gwagwarmayar fahimtar juna ba, balle har su iya daidaita tsakaninsu. Sai ya kasance abokin tattaunawa laifi ɗaya shine aboki ko ƙawa ko wani bare wanda sai ta ƙure matuƙa gaya ake buƙatar a gayyato shi saboda sanadin rashin fuskantar kaɗai, ba wai saboda rashin fuskantar kaɗai ba, saboda tsoron tunkara. Allah ya haɗa mu kan daidai, kuma Allah ya haɗa kan masoya. Ilimin zaman duniya lamari ne na yau da kullum, amma ga masu hankali. Rayuwa a duniya karantarta tana koyawa bawa darasi, ko ka koyi darasi rayuwa ko rayuwa da kanta ta koya maka darasi. Kar ka damu don ka rasa mai koya maka darasi. Madamar zuciyarka mai kyau ce, da sannu Ubangiji zai kusanta ka da alherinta, ko da kuwa a tunaninka ko zatonka mummunar jarrabawa ce ta riske ka. Cikin taimakon Allah za ka fahimci wujijjigar da take riskarka a rayuwa ba komai bace face ruguwar da take share maka hanya, guguwar da take share maka hanya ta kuma koyar da kai darasin rayuwa. Domin a lokuta da dama ba za ka koya ba, ba kuma za ka gane ba, sannan ba za ka sani ba, sannan ba za ka hasasho ba, har sai an turo maka mai koyar da kai hakan, wato jarrabobin rayuwa da ƙalubalanta cikinta. Ana nufin sai ka shiga wata jarraba za ka ma fahimci abin da rayuwa take ciki da kuma ƙalubalen. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya haɗa kan masu. Duk dai wannan ana ta yi ne, ana ta yi ne, ana ta yi ne, ana fatan Allah ya haɗa kan ma'aurata kuma a dinga haƙuri da juna. To wannan kenan. Yau muna so za mu yi magana ne, ko kuma in ce darasinmu na yau muna so mu magana ne akan sana'o'in mata da maza, yanda namiji zai ringa tallafawa matarsa ta ɓangaren sana'a. Kamar kwanaki da muka ce mace ta dage ta nemi sana'a don ta taimaka wa miji don taime, to muna ta samun kirayen da matan suke cewa to su ba su da jari kuma bayan da za su yi, kuma sannan su ba san da me ta cikinsu suke ba ta jarin ba. Wasu za su ce mazajen nasu ma suna da halin amma ba za su iya ba su jarin ba, ko kuma ba za su iya buɗa musu hanyar da za su samu abin da su ringa juya ba saboda yanayin rayuwa. Saboda rayuwar kamar yadda muka faɗa a baya, idan mu ne yau ba mu ne goma ba, haka take. Kuma abin kaman gado ne, dole ne yau gare ka ne gobe ga waninka, kowa sai ya tafi. Don haka ake cewa ka gina ko ba komai ba, ka gina rayuwar 'ya'yanka. Idan kai baka nan ka bar wa 'ya'yanka wani jigo, ko kuma a sa 'ya'yanka dai ba za su tagayyara ba. Abin da yasa aka ce 'ya'yanka ba za su tagayyara ba, ko da mutuwa ce ta zo Allah ya sa kai zaka fara rasuwa, ka bar matarka da sana'a mai kyau wacce za ta taimaka wa 'ya'yanka har nauyin karatunsu za ta iya ɗauka. Amma idan ka bata baka yi ta sana'a ba, kai baka buɗa mata, ba ta da komai, ka tafi kai baka ajiye mata komai ba, sana'a ma bata iya ba, ko duniya ka bar mata ba lalle ne a ce abin nan zai albarka ba idan bata sanya da za a yi ta kama kwabo da ɗari ta juya ba. Wannan kenan. To kiran da nake so na yi ga iyayen gidanmu wato maza akan yanayin rayuwar da kuma kan sana'ar. Idan matarka ta ce ba ta tana son sana'a, bai kamata a ce hantarar ta zaka ba zaki ba. Duk abin da nake miki ba kya gani, wasu faɗa suke yi, me na rage miki, abinci ne ina baki, to kuma wace sana'a zaki ko ki ta fita ki ta wannan sana'a? Mace za ta iya yin ta a cikin gidanta ba tare da ta fita ko ƙofar gida ba. Mace za ta yi sana'a ta ɗau watanni in bata so bata leƙa ƙofar gida ba, saboda akwai hanyoyi da suka zo yanzu da zaka iya sana'an nan idan ka yarda da adalci da aminci da mutuntakar matarka, da take riƙe maka ƙimarka, da take kuma kula da kanta, take mutunta kanta, take kama kanta. Akwai sana'o'i da ake ta yi yanzu ga su ta social media wanda zaki iya yi, tunda kowa in dai ya yaye da matarsa tana dan wannan danne dannen wayar irin su WhatsApp da ake cewa da sauransu. Kuna ganin yanda ake kasuwanci ta cikin waya. Abubuwa kawai matarka za ta iya ɗora na siyarwa a status. Idan ta ɗora mutum zai iya gani, ko ƙawayenta da take tare da su za su iya gani, wannan ta sai na wannan, wannan ta sai ta wannan, wannan mata hanya ce ta kasuwanci. Za ka iya amince mata ta yi wannan. Sannan kuma idan misali a kwari kake, ko kuma kai kayan man shafa shafe shafe kake siyarwa, ko dai wata sana'a kake yi, za ka iya ringa kawo matarka kayan Ko kuma ko baka kawo mata ba, za ka iya gaya mata ka ringa turo mata kai ma kamar ta wannan hanyar sadarwar, kana cewa wannan kaza ne, wannan kaza ne. In ka turo mata ita ma ta ɗora, na baki akan kaza ki ɗora kaza ki samu kaza. Ko baka saka mata kayan gaba ɗaya ba, a ringa turo mata kuɗi, tana baka kana kawo mata kaya, tana ba su, tana ɗaukan abin da take samu. Wannan ma wata hanya ce ta sana'a. Idan kuma ba za a yadda a ce wai a'a ba za a iya wannan cinikin ta waya ba, za ka ringa kawo mata kaya. Misali, za ta ringa nunnunawa gidajen makota, abokan arziki, ko in an shigo gidanta aka gani. Kai ko man kuli-kuli kake siyarwa, ka ɗauko ka kawo matarka, ka ce mata gashi nan wannan ki aika ma yara makota, ko ki rufe kai ki shiga makota da kanki, na auno man kuli-kuli, na siyo manja, kwalaba kaza ne, gwangwani kaza ne, a farfada. Ko baki da 'ya'ya ko 'ya'yan makota kika aika, na tabbatar yau in ba a siya ba gobe za a siya. Da haka da haka wasu ban sani ba, bayan unguwa ma abin zai iya mamaki duk kusa kusan unguwar da take kusa da ku, a gane kuma a san cewar wance sana'ar kaza take, kuma Allah ya karɓi al'amarin sai ku ga ya sa albarka a ciki, sai ku ga wannan sana'ar ta ta ƙarfi har ana zuwa ma ana yin sari a gurinta. Kamar kayan miyan nan ne, irin su kuka, su kuɓewa, su karkashi, su magi, idan su kake ko a bakin asibiti kake bakin rimi, za ka iya kawo matarka ka ce ta ringa siyarwa a cikin gida. Ba wai lalle ka kawo mata kayan ka ce gashi na baki jari ba, a gashi ki siyar ki ɗauki riba ki bani kuɗi na. Idan har ana son ba a son a ga ta sa a gaba ta kashe, ko kuma ana ganin tsoron gaba saboda abu, ta ringa baka uwar kuɗin kana ajiyewa, riba kuma a ringa ajiyewa. Za ta ringa ajiye ribar a gurinta saboda yanayin rayuwa. Ranar da aka tashi babu kuma ba isasshen kuɗi ko ta matsala tafi ƙarfin aljihunka, kuna neman agaji, za a iya haɗuwa a tallafa. Ba wai ina nufin cewa don ka bata sana'a ko ka mata kayan ka siyar ta samu riba a ce wasu ƙananan abubuwan ta sun tashi ka ce a kai ba za ka taimaka mata ba, tunda dama gashi ni nake kawowa da ni kike samu. A'a, duk abin da ya zama responsibility ɗinka ne, wato haƙƙinka ne, nauyinka ne a kanka, a kanta, kai mata, kai mata. Matsalar yara ka duba, asibiti ka kai su, makaranta ka kula da su, abinci ka ba su, sutura kai musu. Wannan kuma abin da ake kakkalle shi, ka gaya mata dai ta tattali, ta adami, ta adali, ta adani kai. Wani lokacin idan aka yi haka, akwai da taimakon gaggawa zai iya zuwa ranar, wannan adanin zai yi amfani. Idan ma ba a kanka ba, wani hasali za ta ɗauko wani abu ba ta gaya maka ba, ta yi wa 'ya'yanta kuma 'ya'yanka ta yi musu, ko ta maganin wani abun. Wallahi wani abun ma mai daɗi za ta ƙara a cikin abinci, kai baka san wannan sana'a ce ta taimaka aka samu wannan abincin yayi daɗi ba. Ka ba da kuɗin cefane a sai ɗan kayan miya ko a fara da mai, ka dawo ka tar haɗin kifi an siya an marmasa a cikin miya don ta yi ƙanshi ta yi daɗi. Me ya bata in tana sana'a? Wannan sana'a ce. Ka ba da naira 200 ko 3 ka ce a sai kifi, ka da ka tara an siyo naman 500 na miya an saka, wannan ci gaban ka ne. Lokacin sallah ya kace ni wallahi ba ni da yanda zan yi, na rasa yanda zan yi, ku yi haƙuri ba kayan sallah. Mace tana da imani kuma ba ta kallon kuma ita kanta da 'ya'yanta take kalla yadda za a ta rufa musu asiri. Wallahi ta iya fito da kuɗin nan ta ce gashi, ko kuma ta ce to tunda da kuɗi kaza bari mu sai kaza, mu sai kaza, mu sai wannan, mi wannan. Amma kai in har zaka batan, kaffa ka kalli cewar wai ai saboda wannan na bakin, a'a, kai dai ka san dole tafiya za ta yi amfani wannan sana'ar watan wata rana dole kuma za ka ci, kuma ko baka ci a kana sani ba za ka ci a baka sani ba. In har matarka za ta samu sana'a kuma za ta yi, za ta juya kuɗi. Don haka nake kira gare ku da a dage a samar wa matan sana'a, ko kuma wanda suka hana matan nasu yin sana'a to su haƙura su bar su su je su yi wannan sana'a, su koyi na kansu sana'a. Komai ƙanƙanta ta, in dai za a yi ta, in dai sana'a ce to sunanta sana'a, kuma albarka ce da ita. Idan za su fara sana'a, mata za ku fara sana'a, albarka za ku nema. Allah ka sa min albarka a nema na, Allah ka bani ikon cin halal, Allah ka bani in cuci abokin sana'a ta ko wanda zan siyo da kayana. Cutar sana'a ko da kana ganin ba za ka iya cuta ba, tunda abu ne gashi ban gishiri in baka manda, za ta iya yiwuwa wani abun mara kyau ne, ko a siyo abu mara quality idan kayan sawa ne, saboda kaga arha suka zo ka siyar da tsada. Wannan irin su manjan su me za a iya siyo shi idan za ki siyar, a ce wannan naira 500 kwalaba, wannan a ce 350, ki ce bari ki sa ɗan 350 ɗin ki zo ki siyar 500. Na tabbatar a test da ƙanshin aka cin shi na za a ji bambanci, tunda kuɗin su bai zo ɗaya ba, kyansu da kwalitin su ba zai zo ɗaya ba. Idan ku aka samu wannan kika siyo kika siyar musu akan mai tsadar, to shi ma wannan kika kin wannan kin karya sana'a ki, kuma za ki rage kanki mutane, saboda idan mutum ya siyo abu bai sami yanda yake so ba, to ba zai samu yanda ba zai ji daɗin ƙara dawowa gaba ya zo Samu ya siya a gaban a gunki ba. Sannan kuma maza, idan ma ka ba matar taka jari, ko kuma ka ɗauko, misali ka ɗauko kuɗi ka bata, ko ka mata turaman atamfofi shida ka ce a cikin siyan daga wannan na baki jari ba zan ƙara ba. To a ringa sa ido ana gaya musu ki kula ki wannan, ke kuma wannan ya zama miki jari. Akwai jari, akwai ni irin matan da na sani wanda in har zaka ba su jari, wallahi tallahi ko nawa zaka ba su ka ba su da hankalinka kwance, a sa ka ba su kyauta ne. To akwai irin mata masu tattali da iya riƙe abin duniya da iya tattalawa, wanda zaka ga duk sanda za a ba su wani abu su juya ko su sana'a komai kankantar ta, to sana'ar ba ta lalacewa kuma abun ba zai kare, jarin ba zai kare ba. Ko duk cikin kuncin da suke ciki da babu, sun sai da za su haɗa nan da nan, su sai da wannan, su da wannan, a ringa maneji. In za a ɗan ringa cin abun ma ko za a ringa ɗauka, to a ringa ci kaɗan kaɗan, ko kuma dai a san yadda za a yi. Sannan kuma kai akan kanki kina tarawa, kina tarawa, kina tarawa. Lokacin zaki ce albishirin ka, kaga kuɗin nan kaza ne ga su, ko kuma nawa ka ban jarinka, gashi zan iya baka ko zan iya biyan ka, ko kuma zan iya biyan ko kuma ga wannan kai mana kaza na gida idan abin yayi ƙarfi. Dan haka nake kira a gare ku kuma mazan kullum ci gaba da taimakawa matan da ba su ƙarfin gwiwar yin sana'ar shine babban abin da ya kamata ku yi. Amma dan mun zo mun yi program daga baya muka ringa samun kira ana ce mana a'a a'a kar ku yadda, ana ce mana, suna cewa to mu kin ce mi sana'a ba mu da jari, mun ce mijina ya ban jari ya hana ni. To kun ga a nan laifin mazajen ne da suka hana sun, kowa da irin karfinsa, kuma ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Kar kai tunanin cewa to ni in ba ta jari ne ma in ji da kaina bana. Da ₦1,000 za ka iya kafa matarka jari, kuma matarka za ta, in Allah ya sa mata albarka sai kaga sun zama ₦100,000. In Allah ya sa mata albarka nan 1,000 sai ta zama 100,000. Sannan kuma komai kankantar abu idan Allah ya baku, ku sa musu, ku ɗauki wannan abun kamar idan matar da take juya ta kalli wannan abun cewar ya fi komai girma, ya kuma fi komai wannan, ya fi komai albarka ko yawa. Komai kankantar jarin ki, ki kalle shi ke mai yawa ce, kuma ki sa a ranki cewar wannan abun da kike da shi kankanin da mijin ya baki ci ki juya ki jari da shi, to ke kina ganin a ranki wannan abin sai ya zama miki miliyoyin kuɗi, ba kuɗi kaɗan ba. Ki sa a ranki sana'ar zaki bi haƙƙi da gaskiya, komai kankantar ta ko kuma komai kankantar ta, ki ɗauka kawai zaki yi ne bil haƙƙi da gaskiya kuma sana'ar zaki. Don haka maza nake kira a gare ku cewar ku yi ƙoƙari ku taimaka matan ku kamar yadda na faɗa a baya, saboda yanayin rayuwa da yanda zamantakewa ta zama da yanda ake fama da kunci da matsi da babu. Za ka iya taimaka matarka da koma menene za ka iya taimaka mata da shi, komai kankantarsa ki jajari. Idan ma kana ganin irin sana'arka irin wacce mata ba za ta iya yi bace, da na ce in mai atamfa ne zai iya kawo mata, in mai man kuli ne zai iya kawo mata gida ta dinga siyarwa ko menene, to suka duba idan sana'a ƙarfi kake a sa kai gini kake ko wani abu, yau da gobe ka samu dan kuɗin ka kane kane za ka iya bata 1,000 2,000, za ki ɗan ringa siyarwa. Wata ma gawayi za ta ci za ta saro, wata itace ta ce ta saro, tunda dai itace shi jarinsa ba kaɗan ba ne. Ko da rabin buhu gawayi mace za ta iya fara sana'ar, ƙananan sana'a da za ta fara yi da ₦50, ₦100. Sannan yan kayayyakin yaran da ake yi kamar yadda muka faɗa, wannan shi mun faɗe shi ga mata masu fara yin sana'a, mun faɗe shi wancan karan. Wannan kuma yanzu kiran dama ga maza muke yi. Hajiya Badi, kin shigo kin riske mu cewar muna magana akan sana'a, yadda kwanaki mun yi magana akan sana'a.
Gaskiya.
To yau ina kira kan mazan ne su ringa taimakawa matan nasu, saboda tun lokacin da muka yi magana akan sana'a muke samun kiraye-kiraye mata cewa maza ba sa ba su jari, su ba aiki suke ba, ba su da yanda za su yi.
Haka.
Muna kira ga mazan su ringa taimakawa matan nasu, ko ba su ɗauki kuɗi su ba su ba, su kawo musu abin da za su juya su yi sana'ar ko kayan sana'ar, ko kuma ni kaza in atamfofi ne ya ɗauka ya bata ga guda shida ki siyar, ko kuma ki siyar ki ban kuɗi na. Idan kuma zai ya yarda da ita, ya yarda da amincinta da kuma kamun kanta, idan harkar kasuwa ta waya Da ake yin ta social media ko in ce ta internet. Za ka ɗora wayoyinka akan, za ka ɗora kayan sana'a akan Facebook, akan WhatsApp, akan Instagram.
Mm.
Idan ka amince kuma ta amince, za ka iya turo mata hotunan kayanka a matsayin ka na mai gida da take siyarwa. Ita kuma ta ringa talla. In an turo kuɗi ta ringa karɓa tana baka kana bata, kana ɗan rage mata wani abu kuma tana ƙara wani abu. Ka gani da haka za ta ringa samun wani abu ita ma.
Mm.
An haɗa an taimaki kai baki ɗaya.
Gaskiya.
To Hajiya Badi'a abu ne miki barka da zuwa.
Gaskiya. Yawwa madalla.
To idan da abin da ake ɗora mana?
Mm. Gaskiya ne, shi wannan abun ai yi wa kai ne dama. Shi zamantakewa aure dama abu ne da ake so a gudu tare a tsira tare. Matuƙar in ka taimaka wa matar da jarin, to kaga abu ne da kuka taimaki juna.
Sosai kuwa.
Tunda duk inda jarin nan dai yake, wataƙila in ta samu kashi 100, kashi 80 duk a gidan zai koma.
Kan 'ya'yansa.
In na ce a gidan zai koma, ko sutura ta siya ta sa a jikinta, aka ga ta fita tsaf-tsaf, kin ga za a ce ai matar wane ce.
Sosai kuwa.
Kuma ba yanda za a ce wai ta fito ta ringa cewa duniya ai ni ne wa kaina. Za ta ringa alfahari don ta burge ta ce ai mijinta ne mata, kin ga a nan ya zamana an yi wa kai. Za ta ɗauka za ta yi wa 'ya'yansa.
Sosai kuwa.
Shi ma wannan kin gani ai duk shi ta taimaka.
Sosai.
A zo kuma a harka abincin da za a ci ko wata hidimar biki ko suna, da a cikin sana'an nan da take.
Mm.
In ta samu za ta ɗauka ba tare da sai ta ce mai kawo kawo ba mai gida.
Ƙwarai kuwa.
Za ta yi, kin ga wannan in yayi kansa yewa. Sai kuma a ɓangaren ku ku mata, ina kiran ku don Allah don Annabi. Ya zamana in an baya ɗin ki yadda kuma a haɗa kan ke da mai gida. A gudu tare a tsira tare. Idan ya baki jarin, a tsaya a yi amfani da shi ta inda ya dace. In riba aka ci, a tsaya a yi amfani da ita yadda ya dace. Wani abu ƙanana ƙanana, in dai ya har ya baki jarin kina samu, kin ga ba ma sai kin ringa damun shi kina cewa kawo kawo ba. To ka a ce kuma ya taimaka ya baki jari kina samu, kuma sannan a zo ya zamana ke shi ba abin da za a iya taimakonsa da shi.
Mm.
Ba za a iya rage masa komai ba, sai a zo komai a nema a ƙididdige.
Mm.
Sai ki ga wasu matan yanda suke abin ma sai ya baki kunya. Za a zo da miji ana zaune uwa ba zaman aminci da ƙauna ba. Komai sai a ringa gani ai nauyinsa ne sai ya yi, wannan ba daidai ba ne.
Mm.
Wasu kuma alhamdulillah, ko ba shi ya ba su jarin ba, aiki take yi, sana'a take. Za ki ga ta ɗauki abubuwa da yawa saboda ta san ya kamata. Tana taimakawa su haɗu da mijin nan nata su rufa wa kansu asiri, tunda dai gabaki ɗaya abu ɗaya ake yi wa.
Asiri. Haka ne.
Zaman auren nan da ake ba wai zama ba ne na keke da keke. Ba zama ba ne a ce a ai baye mun ba zan ba, a'a, ba haka ba ne.
Mm.
Dan Allah da wannan nake kiran duka ɓangarorin guda biyu, maza ku daure, in sana'a ce ko yaya a taimaka mata, a bata, a ringa bata ƙwarin gwiwa tana sana'a.
Mm.
In kuma ko kuma 'yan uwana mata, idan ana samu to a taimaka mai gida, saboda kowa ya san halin da rayuwa take ciki. Yanzu ba a tunanin komai, ta abin da za a ci ake yi.
Haka ne.
Allah ya ƙara rufa mana asiri ya ba mu yanda za mu yi.
Mm. Amin ya rabbul alamin. To ni a gani na, dan namiji ya ba mace sana'a ba zai ce wai irin wani abu zan rage yi ba ko zai daina yi. Ni kamar yadda na gaya muku a baya, kawai ba ta sana'a ka kau da kai.
Dama. Mm.
Ba ta sana'a in dai har kai wadatacce ne, ci gaba da yi mata komai kuma duk abin da take samu ka kalla ka canja.
Dama.
Idan kai haka, wai ba taimaka maka ne ba ba, na tabbatar kamar yadda na faɗa wannan taimakon yana shiga tuka. Kullum taimaka maka take baka sani ba. Dan dole tilas wata ran mace za ta yi ciko ko mai kankanta sa, ko za ta ɗauko wani abu ta yi, ko za ta yi sha'awar wani abu akan kanta ta yi wa kanta kamar yadda Badi'a ta faɗa, ko ta yi wa 'ya'yanta.
Sosai. Mm.
To banda wannan kuma idan ka kau da kai akwai ranar da wata sana'a za ta yi amfani, in har tara su take za ka iya ranar da za ka zo da babban buƙata ko ta ganka cikin babban matsala. Amma ba zai yiwu ba wai lalle a ce dan ka ba ta jari kuma ka zo kai kuma ka sa mata ido kana wai sai ta taimaka maka ko kuma sai ta yi wannan.
Ka ɗauki hannu nauyin da Allah ya ɗora ma wasu ai kin ga janyewa suke, kin ga wannan ba daidai ba ne.
Eh, eh. To wannan bai yiwu ba, ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne gaskiya.
To don haka nake kira ga mazan da duk dai abin da za a yi a yi shi kai tsaye, banda kwana-kwana, banda kallon baya ko gaba, kuma a taimaka ko kuma ta ku riƙe amana, banda almazazzaranci, banda cuta.
Wanda yau an sace kuɗi ko jari ya kai don ya ƙara miki wani, saboda akwai matan da suke haka kuma wallahi kawai don cuta ne da mugunta.
Ba zai albarka ba.
Sun mai da mazajen kamar saniyoyin tatsa.
Wallahi ba zai albarka ba.
Gaba ɗayan ku amanar juna ne, kuma su ake ku riƙe juna da amana. Ubangiji Allah ya ba mu iko aikata daidai. Maza da fatan kun ji nasihan nan, mata kuma da fatan za a tattala, za a riƙa, za a yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, domin duk a taro a gudu tare a tsira tare, a rufa kai asiri.
Amin. Gaskiya.
A maganar semina da muka ce za mu yi cikin wannan watan da zai kama, to February idan Allah ya kai mu tana nan, amma sai mun ga yadda yanayin garin ya yake saboda wannan magana ta corona da cunkoso da ba a so sosai. Idan har Allah ya sa abin ya lafa, to magana tana nan, za kuma mu sanar da ku insha Allahu, da 'yan mata da matan aure da zaura da kuma 'yan matan da aka sakawa rana. Ina ganin mu fara amsa tambayoyin waya kafin ai mu fara amsa tambayoyi, sai ki karanto mana lambobin wayar kafin lokacin banda wannan. Sai ki banda.
Domin turo saƙo a rubuce ko kuma masu son magana da malama za su kira 080 2858 6967, 08028586967, shine 08028586967.
Eh. Eh. Kuma tambayoyi masu amfani, masu son bibiyar mu a shafukanmu na kafofin sadarwa za su iya bibiyar mu a shafinmu na Instagram Real Anti Baby, YouTube channel ɗinmu Sirrin Mata na Anti Baby, website ɗinmu www.sirrinmata.com, sannan kuma Facebook Umma Suleiman 'Yan Awaki, haka ma Twitter Umma Suleiman 'Yan Awaki. Masu turo tambaya, don Allah a ringa tambaya mai amfani. Yawa.
Wannan ta ce, salam malama, ni budurwa ce, ina fama da ƙaiƙayin gaba, kuma wallahi ina ji na kamar a buɗe nake, don Allah a taimaka min, daga Ummi.
To a matsayin ta na budurwa ya aka ta san kaman a buɗen take?
Shine.
Yanzu budurwa ma ta iya gane yadda take a buɗen?
To.
Ni ga nake budurwa inda ba aure aka kai ta aka yi wannan ta girma, bayan da za a yi mutum kawai ta gane cewar a buɗe take.
Gaskiya.
Maganin ƙaiƙayin gaba ta samu maganin sanyi, zancen buɗewa kuma ba zan san me zan iya cewa ba.
Wannan ta ce, salam malama, ya aiki? Malama, ni tambaya ta a nan shine matse matsina ne yake ƙaiƙayi, haka ma kuma namijina yake yi.
To ita da mijinta duk suna da ma sanyi. Sanyi ne ya musu ƙarfi da ita da shi, su sha maganin sanyi kuma insha Allah suka sha za su daina.
Wannan ya ce, salamu alaikum malama, ina da aure amma in na zo auratayya da matata ba na wuce minti 2, don Allah me ya kamata na yi?
Saurin inzali kenan. Na ganin maganin sanyi zai samu ya sha, matar ma ta sha, kana da sanyi ita ma tana da shi. Sannan kuma sai a sha na ƙarin ƙarfi wanda za a ɗan ringa jimawa ɗin.
Wannan ya ce, salam anti baby, don Allah ina so ki bani shawara. Wallahi budurwata duk sanda na je zance gurinta sai ta dinga kama ni. Kuma ni wallahi bana jin daɗin hakan, ki bani shawara don Allah malam.
Bata kyauta ba, ba mutunci ba kuma kima. In wannan ba zan iya cewa karɓar ita kai tsaye ba, amma dai gaskiya ma a tuhume ta. Kai kaɗai take wa hakan ko kuwa halinta ne haka kawai namiji ya je zance ke ba mijinki ba, ko an kai kuɗi an sa rana aiki ba maharamarsa ba ce kuma ba matarsa ba ce, shi kai ba maharaminki ba ne kuma ba mijinki ba ne, bai kamata a ce ki nema haka ba. Wannan san ba kima ba girma a cikin al'amarin. Shawarar zan baka, ka hana ta, ka zara ido, har ma kai mata fushi in ta ki wani lokacin kai kaman ka haƙura kaga za ta daina. Ubangiji Allah ya shirye mu baki ɗaya, ya shirya mana zuri'a.
Amin. Wannan ta ce salamu alaikum. Ya ce salamu alaikum malama, idan na tsuguna ina ganin wani abu kamar majina. Kamar majina, eh, kuma kafin na fara mace ce, kafin na fara al'ada ina ciwon mara.
Yana fita? To za ta sha maganin sanyi da na ciwon mara.
Malama ki huta lafiya. Wannan ta ce salam malama, ina neman addu'a ku don Allah. Allah ya ba mu miji na gari. Akwai wanda yake suna amma mamansa ba ta suna, a taya mu da addu'a Allah ya fito min da wani.
To ki ta addu'a zaɓin Allah, Allah ya baki nagari mai albarka. Idan wannan ɗin ne Allah ya sassauto da zuciyar maman nasa, idan kuma ba shi ba ne Allah ya baki wanda ya fi shi, mu ma za mu taya ki.
Wannan ta ce salam anti baby, ni budurwa ce amma ina da matsalar buɗewar gaba. Wani magani zan nema? Na gode.
Ya kai kika san gaban naki ya buɗe, sai kin kira ni kin amsa min wannan tambayar, sai kuma a baki shawara ta gaba. Mu je zuwa.
Wannan ta ce salam anti baby, don Allah ki bani shawara.
Ina da saurayi har an kawo kuɗinmu, sai wani ya fito kuma ya ce in ban aure shi ba ba zan taɓa yin aure ba, ni kuma ba na son sa, na gode.
To ai shi ba Allah ba ne, kuma faɗarsa ba faɗar Allah ba ce. A zuciyarki ma kake sa ran ya isa ya miki wani abu da Allah bai miki ba. Duk abin da kika ga ya same ki daga Allah ne, saboda haka ki ta neman tsari da sharrinsa. In ma wani sharri ne, in ma wani sharri ne, ki ta neman tsari da sharrinsa. Kuma sannan ki ringa yin azkar ɗinki na safe da yamma. In kin sallah asuba ki azkar, da yamma in kin la'asar ki azkar, in za ki kwanta bacci ki kwanta da alwala, ki ringa karanta ayatul kursiyu, falaki, nasi da qul huwallahu, ki tofa ki shafa jikinki, ki tofa gabas da yamma, kudu da arewa. Ko yaushe ki ta maimaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah zai kare ki daga sharrinsa da kaidinsa. Amma kuma wani cika baki yake kika ji tsoro, to kuma dai me ki dai ta neman tsari daga sharrinsa, dan Allah ya fi shi kuma ba zai miki abin da Allah bai miki ba. Allah ya baki miji, Allah kuma ya daidaita ki da wanda kike so idan da alkhairi.
Wannan ya ce, ta ce, salam, don Allah wani farin ruwa ne yake fita daga gabana. Don Allah me maganin da zan sha? Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin ya rabbul alamin. Farin ruwa maganin sanyi za ta sha, sanyi ne.
Wannan ta ce, salam, don Allah momi, ni budurwa ce, amma wallahi buɗuwa ta yi min yawa, na rasa yadda zan yi. Gashi ban taɓa komai ba, ki taimaka min don Allah, daga yarki, na gode.
Menene ya mata yawa?
Buɗewa wai.
Ita ma? Subhanallah. Da kuma farin ruwa?
A'a.
Ko ya buɗewar?
Kawai.
A ita ma ta kira ni sai in ji me ya haifar mata da me ya aka ta san ta buɗe, wace alama ta ji, me ya haifar mata da buɗewar. Tana budurwa amma buɗewa ta yi mata yawa. Kai, Allah ka shirye mu. Shirya mana zuri'a.
Wannan ya ce, salam anti, ina muku fatan alkhairi, ya aiki? Dan Allah anti ki sama min mata aure ta gari, budurwa ko bazawara mai hankali, ku tashi lafiya.
To insha Allah.
Wannan ya ce, salam, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah malama ki ƙara jan hankali kan maza masu ƙin shan magani. Wallahi ina sha in ya ƙi, ina sha iya bakin ƙoƙarina, amma mijina ya ƙi sha.
To ba maganar warkewa. Idan har miji da mata ɗaya ya kamu ciwon sanyi, sai wanda ciwon ya fara bayyana a jikinsa sai ya je ya sha magani, ɗayan sai ya ƙi sha, ya ce ai ba shi da shi, to matarka ciwon zai dawo don yana jikinka. Wata ita jininta ya fi jininka ya fi nata ƙarfi da kuma yanayin matantakar ta da take waje. Idan ma na namiji ne saurin bayyana, wataƙila shi ya je ya ɗauko ko nasa ya daɗe a jikinsa, ko kuma jininta ya fi ƙarfi, shi ma nan idan ta ƙi sha ta cuce ka. Dole sai an haɗa kai an sha magani. Shi kawai ciwon sanyi infection in ya zo ƙaddara ce, ba ku san ta inda kuka same shi ba. Miji ba zai taɓa cewa aiki kika samu bayan naki ya fi fitowa ko ya fi saurin bayyana. Kai ma mace ba taɓa cewa da naka ya fito kai ka sa mata ba. Kamar yadda na faɗa a baya, za a iya kawo muku gidanku, ban ɗakin gidanku. Za ka iya zuwa ka ɗauko a wani gun ka zo ka saka matarka. Matarka za ta iya zuwa ta ɗauko a wani gun ta zo ta saka maka. To kun gani ya zama muku kawai ciwo ne, kaddara ne. In ɗaya yana da shi ku ɗauka kawai, in ɗaya ya zama yana da shi ɗaya yana da shi, a sha magani tare. Idan kuma har ke da kika sha shi ya ƙi sha haka kurin ya ce ba zai sha ba, wata kilma ba wai ko ya yana da shi ko ba shi da shi ko wani abu. In ya kuma da miki kika ga yayi ya damu ya yana ta wannan, dan akwai mazan da za ga su ba su da sanyi, mace ɗaya tana da shi, kishiya ma ita ba ta da shi, saboda ya riga bayyana sai a koma gindin waccan kishiyar a tare. Ita za a yi mu'amala aure, ita za ta zama mowa, ita za a yi ta santa ana fa kyautata mata, ke kuma ana ganin wata larura ta same ki ta ciwo wanda a rashin adalci tana iya yiwuwa ma a ce shi ya saka miki, bai nasa bai bayyana ba, ko kishiya ce ta zo da shi nata bai saurin tashi ba, ke yanayin jikinki ne sa ya haka. Idan an yi haka an yi rashin adalci. Idan kuma ya ƙi yadda, dole ta kai ga magabatan ku domin dole a haɗa sha magani tare. Allah ya sauke.
Wannan ta ce, salam anti baby, ya gida? Gaskiya shirin nan yana matuƙar burge ni. Na Allah maganin sanyi za a taimaka min da shi, jikina ne yake ƙaiƙayi, kuma sannan gabana yana ƙanƙancewa, namiji ne.
Namiji ne, maganin sanyi zai samu ya sha.
Wannan ya ce, salam, barkanku da dare. Ina neman shawara, ni matata ɗaya, amma ina yawan mafarki da wasu matan ina mu'amala aure da su, kuma akai-akai nake yi. Me ya kamata na yi don Allah na samu sauƙi? Allah ya taimake ku kamar yadda kuke taimakon ma'aurata. Ya albarkaci gidan Aminci Rediyo, Nan daga mai sauraron ku.
Amin ya rabbal alamin. Ina ganin dole ya tashi neman magani har da na jinnu, tunda ya ce yana ganin mata, ya ga wannan yau, ya ga wannan gobe, kuma amma matarsa ba zai mafarki da ita ba sai wasu matan. To na farko dai, idan kana yawan kalle-kallen fim ɗin batsa ka daina. In kana yawan karance-karance ko abin da ka ji za ka yi sha'awa ko ka ji kana sha'awa wasu matan, ka daina da hirarraki. In kuma ka san kana chatting ta waya da wasu matan ko su kake sawa a ranka kake yawan mafarkin su, to ka daina. Idan kuma ka tabbatar duk ba wannan ba ne, wannan kwanciya da alwala da yin azkar da tofa jiki da falaki da nasu da qul huwallahu ahad, suratul ikhlas kenan, in za a kwanta a ringa yi da ayatul kursi yayi, ina ganin kamar da jinnu a cikin al'amarin. In dai ba wa'annan abubuwan yasa a ransa suke janyo masa hakan ba, to gaskiya ina ganin sai ya samu na jinnu. Allah ya sauke.
Wannan ta ce, "Salamu alaikum anti baby, ki taimaka min da maganin farin jini. Wallahi kwata-kwata ba wanda yake zuwa wajena balle ya ce zai aure ni. Ki taimaka ba dan ni ba dan Allah. Wallahi na gaji da zaman gida. Na gode, Allah ya sa zan samu, ko ki turo ko turo min ki."
To, aure lokaci ne, kuma wani jinkirin alheri ne. Tana iya yiwuwa lokacin ki ne bai yi ba, ba wai bakin jini ko farin jini ba. Saboda haka ina ganin ki ci gaba da addu'a, kuma mu ma za mu taya ki. Allah ya baki mafi alheri, Allah sa jinkirin ya zama alheri. Idan kuma kina buƙatar ko ta ɓangaren mu a bincika miki, to ta neme mu ta waya, mu ji shekarunta, sunanta, unguwarsu, aikinta ko matakin karatunta, mu saka a details ɗinmu, mu rubuta a details ɗinta a taƙaice. Idan wani ya zo nema, tunda ana zuwa ana cewa ana so, sai mu ɗauko mu gaya masa kamannin da yadda take. In ya ce yana so, to za mu ba su lambar waya bisa sharaɗin amana. Idan ɗaya bai wa ɗaya ba, dole ɗaya ya sauri ya haƙura banda yaudara da sauransu. In kuma ya yi, to ta ɓangaren mu sai mu ce alhamdulillah, abin da ya fi alkhairi Allah ya zaɓa miki.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malama, ina matuƙar alfahari da ke. Mai gidana ya warke garau bayan tsawon lokaci da ya ɗauka gabansa yana amfani, gabansa baya amfani sakamakon wani ciwo da ya yi, amma yana zuwa gurinki ya samu sauƙi garau. Yanzu ma ciki ne da ni. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, ya albarkaci zuri'a, amin."
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum anta, Allah ya ƙara sani da nisan kwana. An sa min rana, ina so na fara amfani da magungunan kiya zan yi na samu? Ki huta lafiya, daga masoyiyar wannan shiri naku mai farin jini."
Shi yasa muke ba da lambar waya, ga ta nan. Idan aka neme mu za mu yi kwatance inda ofis ɗin yake. Koyaushe muna ga muku muna gwarzarar titin da zai kai ku BUK New Site. In an wuce Kabuga, an zo daidai gidan man AA Rano, wajen opposite NYSC Secretariat, ga Kairat Plaza nan a hawa na biyu muke nan Basifo. Idan aka zo, insha Allah za a iya samun mu a gurin.
Wannan ta ce, "Allah ya taimake ki, ni mata aure ce kuma ina fama da ƙurajen gaba, kuma in na je fitsari ina jin zafi, sai na yi amfani da bagaruwa wajen tsarki sai na warke. Wani lokacin sai su dawo. Ina ganin matsalar kamar a ciki na take."
Ai ba a taɓa ciwon sanyi da za a ce wai dan gaba ya ɗaɗe ko ƙuraje sun fito ko ana ƙaiƙayi, kamar misalin sabulun da muke bayarwa a set ɗin maganin mu. Mutum bai taɓa zuwa ya ce mu bashi maganin sanyi mu ce ga sabulu ringa wanke gurin dan ya mutu ba.
Shine dole sai an sha an kashe na ciki.
Dole sai an sha maganin da zai wanko cikin, ya wanko ya kashe ƙwayoyin cutar da suke cikin cikin. Idan har ka zo gurin mu ma kuɗin ka bai kai ba, za mu iya cewa to ka haƙura da sabulun, ka je ka fara wannan.
Gaskiya.
Ka cire na cikin, sannan sai ka dawo ka karɓi sabulun da zaka wanke gaban naka ko abin da aka rinka shafawa a gaban. Saboda haka in zaki sha so dubu ko ki shafa wani abu so dubu kai, to ba zai miki ba in dai baki sha magani, kin tsaya kin sha magani ba. Kamar yadda muke bayarwa maganin sanyi, ba a shan sa kwana kaɗan, sha ake a kuma sha. Shi yasa mu in za mu ba mutum maganin sanyi, ƙaramin lokacin da za mu ce a sha kwana 20 shine ƙarami, wanda sanyi bai ƙarfi ba ko kuma muna ganin bai irin ragargaza mutum ba. In dai dan ka zo da sanyi, yawanci shan ƙaramin maganin sa kwana 20 ne.
Wannan ta ce, "Alherin Allah ya kai miki malama. Hakika ke alkhairi ce ga al'umma, domin ni ma na waraka daga maganin sanyi ke sosai. A da sanyi ya yi min kace-kace har ta kai mijina ya juya min baya, ya fara wulaƙanta ni, amma ina zuwa gurinki na karɓi magani.
Haka ne.
Wallahi ba a yi sati 2 ba na fara samun sauƙi. Yanzu na warke garau, daraja ta a gun mijina ta dawo. Ya daina yi min wulaƙanci yanzu.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Daga Allah ne, Allah ya ƙara inganta lafiya.
Wannan ta ce, salam uwan marayu, kwanaki ne miki message baki karanta ba. Ni mai yawan sauraron ki ce, kullum na jiran nan kin ce wani yana neman mace doguwa yar shekara 40, ni kuma shekara ta 35, kuma iyakacin karatu na firamare, sai ilimin addini. Wa alaikum salam, sai bi salam, sai na ji ki.
Tana son miji kenan? To ba damuwa, ita ma ka kira sai ki ɗauki details ɗinta sai a ajiye, idan an ga wanda ya dace da ita ko kuma wanda muka faɗa masa irin yadda take. Ita ma ba wai in muna magana muna cewa ai wannan ba, kamar yadda za mu faɗi yadda take, mu faɗi wace ce ita, mu gaya masa. Kai ma fa in ka zo sai ka gaya mana komai naka, mun tura mata, kai ma sai kai mata. Yawwa, haka tsarin yake.
Wannan ta ce, salam, ina muku fatan alkhairi, ina yawan jin zafi lokacin fitsari, don Allah me mafita?
Da zafi lokacin fitsari, to a sha maganin sanyi, yawanci sanyi ne yake haifar da shi.
Wannan ya ce, salam, don Allah malama, ina da budurwa, amma ni na kasance mai son tarairaya da son daɗaɗɗen kalamai, amma ita san bata iya ba, kuma na kai mata kuɗi, don Allah ya zan yi?
Yana son tarairaya? To ai wata tarairaya ba za ta yiwu a nan ba, wata mata da kunya aka san su. Ni wannan magana ma, to me ya kamata mu ce mata? Ni ban san me za mu ce mata ba dai.
To ai ya bari in ya aure ta, ya za a yi a ce tarairaya ko da daɗaɗɗen kalamai a waje. Irin wa'annan kin ga ai su suke sa daga haka har sai a bawa Sai a bawa shedan kuma mafaka ko?
Namijin da zai zo kina sunkuyar da kai, eh. Ka sami mai kunya mai sunkuyar da kai wace kana magana tana amsa maka da ƙyar saboda kunya, amma ka zo kana nan maganar
Daga nan kuma ana irin wannan Daga nan kuma sai a bawa shedan wata hanyar da zai samu ya shiga.
Sosai kuwa.
Ai ba shi ne wai soyayya auren ba.
Kwarai kuwa. Allah ya sa mu dace.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Malama, dan Allah mijina ya kawo ni gida wata 7 baya zuwa, baya bugo waya. Ga yara uku, amma an masa magana ya ce na yi masa laifi. Aka ba shi haƙuri malama, kuma iyayena in sun neme shi da magana in koma sai ya ce yana so na.
To.
Kuma yanzu ba shi da wata matar, ta mutu kwananta 37. Malama, ana bani shawara na kai shi ƙara, wasu kuma su ce na ce ya bani takardar saki. Malama, ki bani shawara.
Eh to, matar da yana da wata mata kenan ya kawo ta gida.
Eh.
Yanzu kuma ta mutu kwana 37. Shawara kake kai shi ƙara, amma iyaye su kirawo shi ga su gashi. In ka ga kana son ta, ka ɗauki matarka ku tafi. Idan baka son ta, ka sauwaƙe mata. Kawai ina ganin shi ne mafita. Iyaye su shiga maganar yi ko bari shine kawai. Allah ya sauwaƙe.
Amma wannan ya ce, salam anti baby, ya aiki? Wallahi gabana ne ba shi da tsayi kuma ba kauri, gashi aure na ya kawo kai, a taimaka min, na gode.
Maganin sanyi yawanci idan gaba yanda yake ana samun maganin da yake ƙara ƙarfin da ai girma, amma yawanci sai ya ƙaro, sai an samu maganin ƙarfi shi yake sa gaba ya ƙara yin tsayi. Wani lokacin kuma sanyi ne da wannan istimina'in yake sa gaba yake ƙanƙancewa. Don haka ina ganin ka fara samun maganin sanyi ka sha tukunna.
Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Anti, da fatan kina lafiya da yaranki, Allah ya raya su. Don Allah anti ki taimaka min da maganin girman mama, saboda ana yawan yi min gori a cikin mutane har ma da ƙawaye akan ba ni da shi. Ni yarinya ce wadda bata wuce shekara 17 ba, kuma ni ma ina so na ga ina da su. Yanzu don Allah anti ina so na zo wajen ki ki bani, idan zan zo kamar nawa zan riƙo in taho da shi? Allah ya ƙara miki lafiya, na gode, daga yarki.
To ai ba su suka halicce ki ba. Hake ce wai ƙawaye su ne miki gori da waye da waye da waye, su suka halicce ki? Kowace mace da irin halittarta, wata tana da manyan nono, wata ƙanana ce da sauransu. Wannan kwata-kwata ba magana ba ce, kuma shekara 17 ma.
To.
Ai kin ga ba ma a gama girman yadda ake nufi ba.
Shine.
Allah ya kyauta.
Wannan ta ce, assalam anti baby, don Allah ina zan zo gurin ki taimaka min da maganin sanyi Mai riƙe ƙirji kuma mai riƙe al'ada. Wani lokacin al'ada ta takan ɗauke wata ɗaya ko biyu, kuma ina al'ada da wani irin abu kamar yankan 'yan ƙananan nama tsawon shekara 4. Saƙo daga Hauwa'u.
Maganin sanyi, wankin mara za ta yi. Ta zo ta wa kanta garan bal. Wannan ƙananan ƙananan abu mai kamar nama yawanci infection ne. Yawanci sai an kusan gama al'ada ki gan shi yana fitowa kamar nama nama, wasu matan suna faɗa. To a samu maganin sanyi.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum malama, barka da warhaka, ina miki fatan alkhairi. Dan Allah malama, tambaya ta ita ce, idan ina al'ada, idan na gama, wato ranar da zan gama, to ina ganin wani abu na fitowa kamar jelar kifi idan an sare kan da kwanduwar, kuma ina zubar tsoka kamar tsokan nama kamar hanta, amma shape ɗinsa na jelar kifi ne.
To fa.
Da Allah meye mafita?
Ya za a yi maka sa ido kai ta kallo haka gane me Kada za ka wanke hannunka kan me ni wannan duba ma taɓa jin wannan ba.
Na gode." To nan ƙazanta haba. To.
Kawai dai wannan abu mai kamar tsoka da yake fitowa ne, ki sha maganin sanyi.
Shi ne.
Wannan irin dogon bayani haka.
To.
Allah ya sawaƙe.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum malama, Allah ya ƙara miki lafiya da taimakon jama'a. Wallahi ni ba yaro ba ne kuma ina da iyali, amma matsala ta ita ce ba na baiwa iyali na haƙƙinsu. Shi yasa nake neman taimakonki yadda zan zo na sayi magani, saboda na bincika ban sami inda kantinku yake ba. Don Allah a taimaka min da kwatance. Na gode, Allah ya ƙara lafiya."
Amin ya rabbal alamin. Magani yake son a gaya mai inda zai zo?
Eh.
To ai mun faɗa, zai zo Gwarzarar Kairat Plaza a wajen Jambulo Gate na uku, gidan man Era ne ya kira. In kuma zai to ya kira waya zai iya samun kuki kika ɗaga zaki makwatance sosai.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum, sunana Aisha, ni dai budurwa ce kuma ina da samari, amma ba da aure suke zuwa gurina ba, kawai dai suna zuwa da buƙatar su ne.
Allah ya
Hakan har ya fara bani tsoro. Ina roƙon Allah malama da ki taya ni da addu'a da kuma shawara. Ina yi wa anti fatan alkhairi."
Za abin da wani zai zo miki da shi, inda na ɓatanci ne ko na rashin tarbiyya ko na batsa kake da ke shedan ya ribace ki ko ki biye masa, ki masa nasiha kuma ki bar gurin kan ma ki tsaki dogon magana da shi, kuma ki ci gaba da addu'a in Allah da Allah zai haɗa ki na gari. In kuma kina so ki iya tuntuɓar mu ma mu ga yanda za a yi, in mun samu sai mu haɗa ku.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum anti baby, yau kimanin shekara 1.5 mijina baya bani haƙƙina na aure, domin hakan zaman mu ya ƙi daɗi, ko magana ba ma yi. Don Allah anti baby ki bani shawara ya zan yi. Daga maman Nana."
Mama?
Maman Nana.
Ina ganin ta je ta samu magabatansu ko su ya kamata su shigo. In ba shi da lafiya ne to a san yadda za a yi. In auren za a raba to, in kuma magani za a nema a dai je a nemi magabata. Wannan maganar su ya kamata su shiga su yi wannan sulhun. Allah ya sauke.
Wannan ta ce, "Salam anti baby, don Allah me dokokin da ya kamata a kiyaye yayin shan maganin sanyi?"
Wato abin da ya kamata a kiyaye shine kar ka zo kana shan magani kana kuma ɗaukan sanyi, saboda an ce banda sharing ɗin toilet, ka je ko ina ka tsuguna, ko baƙo ne ya zo gidanki ko gidanku, duk wanda za ki shiga ban ɗaki ki sa Hypo ko Dettol ko dai wani sinadari da kika san yana kashe ƙwayar cuta, ki wanke ban ɗakin kafin ki tsuguna, ko da ko ya shiga ya kama, ko da ruwan alwala ne. Canja wanduna kafin a fara sha, sannan kuma banda zama kuma da ƙazanta, sannan kuma duk inda kika je kake ki tsuguna a ban ɗakin wasu ki fitsari. Sannan kuma doka ta gaba shine idan da mace ce ta sha dole mijinta ya sha, in miji ne zai sha dole matarsa ta sha. Amma 'ya'yan mata ne da ku kuma ku ba 'ya'yanku, inda za ku haɗa a ban ɗaki ɗaya to duk gaba ɗaya gidan kowa zai iya samu.
Wannan ta ce, "Salam anti baby, don Allah ina da tambaya. Wani abu nake ji a cikina yana motsi kamar yaro, kuma na je scanning har sau biyu kuma an ce ba komai."
Haka ne. Na sha faɗa, fibroid, ƙarin mahaifa, yana sa ka ringa jin yana yi, amma kamata yadda aka yi scanning ɗin a ce an gan shi, kuma shi ma sanyin yana sa ka ringa jin motsi a jikin. To tambayoyin sun ƙare?
Saura ɗaya. Wannan ta ce, "Salam malama, don Allah ki faɗa min maganin da zan sha. Gefen cinyoyina suna ɗaɗewa, yana yi min ƙaiƙayi. Saƙo daga Awwal."
Maganin sanyi za ku sha, inda iyali ma ku sha tare, in kuma babu shi kenan ka sha kai kaɗai, da kuma bin dokokin da za a gaya maka. Ubangiji Allah ka ba mu dacewa, Allah ka ba mu lafiya a ƙasar mu, ka ba mu zaman lafiya. Waɗannan fitintunu da kashe-kashe, Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Wannan matsala ta kunci da yunwa da matsi da ake ciki, Ubangiji ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana, Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana agaji. Allah ka wadata kowa, ka buɗa wa kowa, Allah ya yassare wa kowa. Ubangiji ka ci gaba da rufa mana asiri. Ina muku nasiha da cewa ba wai sai kana da hali sosai zaka taimaki na kusa da kai ba. Wannan zamanin da wannan rayuwar da wannan lokacin ta kai cewar kakka cika koshi ka kwanta kai bacci, ka dubi na kusa da kai, makocinka ne, dan uwanka ne, wanda ka san ba shi, kowa zai iya taimako daga ɓangaren da yake, a taimaka ma buƙata, a taimaka wanda ba su da shi. Da fatan za a ji, idan har ma ba ku da shi za ku iya ba da ɗanye. Matarka ɗin tana da damar ta tambaye ka inda hali, ko kwanan abinci ɗaya kullum a ringa cewa kuna ɗauka kuna ba wanda kuka san mabukaci ne, ‘'ya'yan makota ne ba sa shi, a zuba a miƙa musu a kwano da sauransu. Alhamdulillah. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shirin, da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da wadda ta taimaka min Hajja Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar Umma Suleiman Sha'abi ɗan Awaki Anti Baby nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Rediyo ne suke mana shiri fitacce.